Hangen Dala ba shiga birni ba.
Kuma duk abin da ya faru, Abba, a gwamnatin ka ca kake baka sani ba.
Jihata ta Kano ta fi ra'ayin siyasa ta daraja a wajena.
Daga nan har 2030 ka riƙe jam'iyya.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. A safiyar wannan Juma'a ne dai kotun kolin ƙasar nan ta yanke hukunci game da zaɓen ƙananan hukumomi na jihar Rivers, inda kotun ta ce ba a cika ƙa'idojin zaɓen ba, a don haka ta soke wancan zaɓe. Yayin hukuncin da kotun ta kuma umarce babban bankin ƙasa da kada ya baiwa ƙananan hukumomin kasansu na wata-wata har zuwa lokacin da jihar Rivers za ta gudanar da sahihin zaɓe. Kazalika cikin wancan hukunci kotun ta kuma tabbatar da Martins Amaewhule a matsayin halastaccen shugaban majalisar dokokin jihar. Idan za a tuna dai, ɓangaren tsohon gwamnan jihar ta Rivers Nyesom Wike su ne suka kai kara game da dambarwar majalisar haɗi da batun zaɓukan ƙananan hukumomi, inda suke ƙalubalantar tsarin da gwamna Siminalayi Fubara ya yi lokacin gudanar da zaɓen na ƙananan hukumomi. Hukunci ne dai da masana ke cewa zai sake kunno wata sabuwar wutar rikicin siyasa tsakanin gwamna Fubara da kuma ministan Abuja Nyesom Wike, wanda ake ganin hatta shugaban majalisar dokokin jihar Martins Amaewhule yana biyayya ne ga ɓangaren Nyesom Wike. Ko ma dai yaya ne, lokaci ne kadai zai rarrabe baccin makaho. Amma kafin sannan bari mu dawo jihar Kano, inda tun a ranar Alhamis gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ƙaddamar da kwamitin bincike game da waɗanda ake zargi da yi wa albashin ma'aikatan jihar Kano aski. Sai dai kuma sa'o'i kaɗan da kafa wancan kwamiti, aka jiyo gwamnan ya dakatar da mai riƙon mukamin shugaban ma'aikata da kuma babban sakatare Salisu Mustapha har zuwa kammala bincike. To amma duk da wannan ƙoƙari bai hana mabiya jam'iyyar PDP irin su Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo shigowa tare da faɗin suna da tsokaci.
Wai yau akan datsa kuɗin ma'aikaci, wai ya dakatar da head of service. To wannan ba laifinsa ba ne, kamar yadda 'yan gwamnatin Likimuniya suke zargi kan cewar ka koma Miller Road, domin suna zargin akwai gwamnan ɓoye. Kuma duk abin da ya faru, Abba, a gwamnatin ka ca kake baka sani ba. Ina naira miliyan 10 10 local government 44? Ina shinkafa da mai girma shugaban ƙasa ya bayar, wanda 'yan gwamnatin Likimuniya suka zargi aka yi bidiyo, ka kafa kwamiti, har yanzu ba a ji inda kwamitin ya kwana ba? Kwamishinan ilimin nan naka na baya wanda ya gama shi ne dai ya ce shugabannin makarantu masu tafi da makarantu ga wajen kuɗi naira miliyan 700 da yan kai, amma su buɗe sabon akawun. Kai hasali ma su yi godiya. Ba Hausa, duk abin da aka ce kai godiya an baka, ba tsohon ba sabon. Abba, har zuwa yanzu ba a saka kuɗin nan ba. Me za ku gaya al'ummar jihar Kano dangane da tsarkin ku? Saboda haka dukkan wannan abun ina tabbata ma so nake Abba ka gama lafiya. Ba ma so mu maka kuyari kamar yadda jagoran gwamnatin da ya tsuguna haifa wannan gwamnati muka yi masa white paper akan miliyan 650, ga kan kalubanan zai iya bani zihela. A nan Abba ka ce duk ɗan fansho daga 5,000 ka mai da shi 20,000, har zuwa yanzu ba a san labarin inda aka kwana ba. Duk abin da ya faru a gwamnatin ka, Abba, ka ce baka sani ba. Saboda haka babban masahalan mutumin jihar Kano da Najeriya ita ce jam'iyyar P.
Sai dai kuma Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo na bayyana hakan ne a gabar da muka jiyo hadimin gwamnan Kano SA Gamboliya Ja'en na cewa gwamnan ya yi namijin ƙoƙari.
Wannan abu na saran albashin ma'aikata da shi muka kori gwamnatin Ganduje, amma sabida mu zargin da muke wa'yansu yaran tsohuwar gwamnati su suka yi wannan aika-aika, da kacewar head of service baya nan, Malam Abdullahi Musa baya nan, an naɗa acting, wai ce aka haɗa baki da makiya jihar Kano aka gabgabtare albashin ma'aikata. To mai girma gwamnan jihar Kano ya ɗauki mataki, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan shine kishin al'umma. Wannan abu da mai girma gwamna ya ɗauki mataki akan sarawar ma'aikata albashinsu ba bisa ka'ida ba, ba tare da dalili ba, wannan ya ci karo da kundin tsarin mulki da tsari na Kwankwasiya da gwamnatin mai girma gwamna, kuma ba za mu yadda ba, ba za mu lamunta ba. Duk wanda muka san da hannunsa a ciki, wallahi sai mun masa tijara, domin ba za mu yadda a ɓatawa mai girma gwamna jihar Kano suna a idan ma'aikatan jihar Kano ba. Mai girma gwamna saboda kishin ma'aikatan jihar Kano, daga zuwansa iwara biliyan 6 aka biya fansho da garatuti, ya kuma ware biliyan 5. Yau mai girma gwamnan jihar Kano ya kuma ware biliyan 5, kaga kimanin biliyan 16 domin a rage yan fansho da garatuti. Ashe ko mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf yana kishin ma'aikata, yana kishin tsofaffin ma'aikata.
Gamboliya Jayan kenan, hadimi na musamman ga gwamnan Kano. Kanan da guguwar siyasar jam'iyyar APC ke ci gaba da kaɗawa, musamman dambarwar cikin gida da wasu ke ganin ana nuna saniyar ware. Sai dai kuma a wurin tsohon ɗan takarar sanatan tsakiyar Kano, Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, na cewa har yanzu suna biyayya ga tsarin jam'iyyar APC.
Jam'iyyar APC bata min laifi ba, in ta min laifi ma na yafe mata. Shugaban jam'iyya na APC na Kano bai min laifi ba. Shugaban jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai min laifi ba. Wasu da suke cikin jam'iyyar APC da suka yi min laifi sun san sun yi, kuma jama'a ta suke ganin sun yi min laifi da al'ummar gani. Tuntuni na ce in ma an yi na yafe, amma Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai min laifi ba. Asali ma ƙara gode masa nake. Shine mutumin da ya tsaya ya tabbatar na samu kujeran takarar sanata, ya tabbatar an yi primary election na kai ni ne ɗan takarar sanata. Mai girma shugaban jam'iyya na jihar Kano Alhaji Abdullahi Abbas sai da ya zauna a wurin primary election ya tabbatar an kammala primary election, Zaura ya zama ɗan takara, ya tashi ya tafi. Wannan laifi wannan mutanen ba. Abin da ya rage su ɗauko su ɗora akan kujerar sanata, Allah bai yi ba, Allah bai bayar ba. Shi kuma mutane da suke ganin kamar a'a, mai girma Ganduje ya yi watsi da ni ko Abdullahi Abbas, na ce muku ni ba ni da mukami. Misali, ni ba sakataren jam'iyya ba ne, ni ba wani abu ne, dan jam'iyya ne. Lokacin da ya kamata a kira ni, a kira jama'a su zo su zauna a tattauna wasu bayanai ko wani ci gaba na jam'iyya, idan sun ga cewa ya kamata a nemo Zaura, za a nemo ni, kuma ana kira ni. Kamar yadda na faɗa, na zo Kano taro gidan shugaban jam'iyya, na je Abuja gidansa shi da sauransu. Ni dai ƙorafi na ɗaya da na faɗa, shugaban jam'iyya bai kira ni ya ce Zaura zo mu tafi wani state karaka ne a gani. Idan shugaban ƙasa ya yi tunani ko ya tuna da Zaura ya ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje kawo min Zaura ba shi mukami, zai ki kai ni? In mataimakin shugaban ƙasa ya ce a kawo ni su bani mukami, za a ki kai ni? In shi da kansa ya ga cewa na cancanta a ɗauke ni a kai ni a bani mukami, zai kai ni. Idan kuma mai duka ya rubuta, da za ka san ta ina wannan al'amari zai faru.
Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura kenan, jigo a APC Kano, jam'iyyar da ta ƙara wa'adin jagorancin ta zuwa 2026 ga shugabanta na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, lamarin da tsohon SA Umar Mai Rais ke cewa an yi hangen nesa.
A madadin dukkanin 'yan gargajiyar Gandujiya muna mika farin cikin mu ga wannan al'amari. Kuma idan muka da nan jihar Kano, dole mu taya mai girma shugaban jam'iyya Alshek Malam Abdullahi Abbas murna. Wannan nasara ba ta Baba Ganduje ba ce, taka ce, domin kai kadai ne wanda muka san dama makiyan jam'iyyar APC na cikin gida kai suke shayi, makiyan jam'iyyar APC na waje kai suke shayi. To yau ni ma a matsayina na sakataren ƙungiyar APC Media Forum na jihar Kano, Umar Mai Rais dan gargajiyar Gandujiya, na amince bisa sahalewa dukkanin 'ya'yan jam'iyyar mu ta APC, mun ƙara maka tenuwa daga nan har 2030 ka riƙe jam'iyya, domin kai kadai ne wanda zaka zo ka jijjiga jam'iyya, kai mana maganin 'yan bumburutun siyasa, 'yan kasuwar tsaye, mutanen da muke zargin dama su ne ba sa ƙaunar 'yan arewa, wayanda muke zargin sun fara turuwa a ci mutuncinka, tunanin su su ƙwace jam'iyya su zo su yi abin da suka ga dama. To yau jam'iyya kayan ka ce. APC ta mutum uku ce, ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ce, ta Abdullahi Abbas, ta Goggo. Abu liman ko a canja masallaci. Idan mutum zai APC a Kano izauna, in ba zai bai baggarin wannan jabbal kalam mun riga mun yanke, kuma mun san cewa Abdullahi Abbas kai kadai ne wanda 2027 a matsayinka na dattijo ba fa zancen canja dan takara. Gawuna garan nan su ne 'yan takarar mu 2027. Kano ta Arewa kuma mun san ba za a canja mana Abdullahi Gwarzo ba a matsayin takarar sanata, shi muke da buƙata. Ta rauni ko dama ta Honorable Hafizu Kawu.
To amma SA Umar Mairais na faɗin hakan ne lokacin da sakataren ƙungiyar APC Research and Documentation Ibrahim Global Gwammaja ke faɗin ci gaban jihar Kano shine a gaban su.
Ina yi wa mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu addu'a da fatan alheri, saboda idan Tinubu ya samu nasara, mutanen Najeriya kowa sai ya amfana, Alaji. Haka kuma ina yi wa gwamnan jihar Kano Abba Kabir addu'a da fatan alheri, saboda idan Abba ya samu nasara, mutanen jihar Kano kowa sai ya amfana. Alaji, ni fa yanzu na jingine siyasa irin ta jegon jaka, kowaye zai kawo abin da jama'ar jihar Kano za su amfana, mu muna maraba da shi koma a wace jam'iyya yake. Wani mutum a jam'iyya ta APC ya kira ni yana korafi wai saboda me zan yaba wa gwamna Abba saboda ya kafa wani kwamiti na tantance.
Ƙungiyoyin fararen hula masu zaman kansu. Alhaji, ba ni ne na fara yaba wa gwamna Abba akan kafa wancan kwamiti ba. Limaman Juma'a na jihar Kano su ma sun yaba wa mai girma gwamna Abba akan kafa wancan kwamiti, saboda sun sani, ni ma kuma na sani, yawancin ƙungiyoyin nan ra'ayinsu da ɗabi'unsu ya saba da halayya da tarbiyya da kuma uwa uba addinin mutanen jihar Kano. To shi kuma wanda aka ba wa jagorancin wannan kwamiti yana da experience da exposure na more than 20 years ago akan sha'anin da ya shafi civil society a Najeriya. To menene laifi na saboda na ce gwamna ya ajiye ƙwarya akan gurbinta? Kai da ka kira ni a waya, na ji uban gidanka a rediyo yana yaba gwamna akan wani aiki da ya shafe shi. Shi ma ya kamata a ce ka kira shi ka ba shi shawara irin wannan wacce ka bani.
Kalaman na Ibrahim Global Gwammaja na zaman daidai da na shugaban ƙungiyar Sama Tsintsiya Ƙasa Kwankwasiya Abdulwahab Ayuba Oyoyo da shi ma ke wani martani.
Menene laifin dan na zo na yi godiya da ban gajiya a matsayina na shugaban Sama Tsintsiya Ƙasa Kwankwasiya Amana? Wannan ɗaurin auren da aka yi Alhaji Makole gidan wannan bawan Allah Amir Alhaji Ciyaman Shura, tsohon ɗan takarar ciyaman a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Wallahi tallahi Alhaji Bashir Inuwa Adamu Makole, idan muka zuba masa ido to jam'iyyar APC a Dawakiji, ka duba fa, Alhaji Bashir Makole ya ci Dawakiji, ya mamaye Gano, ya mamaye Jido, ya shiga Irgaya, ya shiga Zogarawa. Idan muka zuba ido ya tsallako Yanka Tsare, ya shigo unguwar duniya, to jam'iyyar APC sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ku 'yan Rasha, ku 'yan Sambisa, ku mutanen Dan Magori, tun lokacin da na zo ne magana akan jam'iyya sai ku ringa gunaguni, kuna wasu maganganu. Ina Maliya, ina Madari, ina Matage, ina Alhaji Garban Kore, ina Alhaji Ali Abdullahi Alin Kano, ku kawo ɗauki mazaɓar Dawakiji ga Alhaji Bashir Inuwa Adamu wanda yake shine Amirul Haji a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, zai mamaye jam'iyyar APC 2027. Ya zama mana dole mu gyara, idan kuma mun ki, wallahi na daɗa faɗa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Alhaji Bashir Inuwa Adamu Makole, santa ofisa, wannan abin da kake mana za mu kirawo tsohon kansila, tsohon advisor, ya kamata sarkin waƙa Aljazira ku sa ganuwa ku tare mana wannan bawan Allah a Dawaki.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Kuma gabanin baro wannan yanki an jiyo sarkin fawa na mazaɓar Dawakiji Abubakar Ɗan Bala na miƙa saƙon godiya.
A madadina da 'yan gidanmu, iyayen gidanmu, ina miƙa saƙon bangajiya zuwa ga mai girma Dawakiji, dagacin Dawakiji, mai girma sarkin kasuwar Dawakiji, mai girma sarkin fawar Dawakiji Murabus, sakataren sarkin fawar Kano, sarkin fawar Dawakin Kudu, sarkin fawar Wudil, sarkin fawar Sumaila, sarkin fawar Ɗan Hassan, sarkin fawar Yankatsare, sarkin fawar Warawa da kuma sarki Shamsi, jagororinmu da kuma jagora Yahaya Sani, Bashir Inuwa Adamu, Santa Ofisa na Dawakin Kudu Local Gama, da ɗaukakin al'ummar da suka halarci shaidar naɗin sarautar da aka yi mini a garin Dawakin Kudu. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Godiya ga jagororin ɗariƙar Kwankwasiya, Dr. Ɗanjuma Yankatsare, kwamishinan gona, da Alhaji Rabi'u Nagogo, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na Dawakin Kudu da Warawa, da Mai Gida Ɗan Daji Gano da Idris Makole, jagororin Kwankwasiya kenan. Ina miƙa saƙon godiya ta musamman a gare su, da shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Honorable Alhaji Sani Ahmad Mai Rago Ɗan Bagina. Iyaye ne, babu abin da za mu ce a kansu face farin ciki da san barka.
Ba wai ga sarkin fawa Abubakar Ɗan Bala ba, shi ma dai Bashir Inuwa Adamu da ke zaman shugaban shura Kwankwasiya na ƙaramar hukumar ta Dawakin Kudu cewa yake an nuna musu karamci.
A madadin al'ummar Ladin Makole, mazaɓar Dawakiji, Dawakin Kudu Local Government, Kano State, muna miƙa saƙon godiyar mu ta musamman ga mai girma hakimi na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu na naɗin da aka yi wa ɗanmu ƙaninmu na sarkin fawar kasuwar Ladin Makole Dawakiji. Muna miƙa saƙon godiyar mu na musamman ga jagororinmu tun daga kan kwamishinan noma Dr. Danjuma Mahmud Yankatsare, da jigo mataimakin jagora Alhaji Rabi'u Nagogo Gano, da jigo Alhaji Mai Gida Gano, da dukkanin Kansiloli da kuma al'ummar Dawakin Kudu ne da suka taso suka yi dafifi aka zo a karrama wannan ɗa namu Sarkin Fawa. A ƙarshe muna roƙo ga mai girma gwamna, wannan gari namu na Ladin Makole wanda muke da wannan katafariyar kasuwa mai ɗimbin tarihi, to ranar da muke da ita ta Lahadi muna buƙatar a ƙara mana rana ɗaya ko rana biyu a cikin ranakun sati, wanda zai taimakawa kasuwar wajen inganta rabano a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da dukkanin abubuwan da ya shafi walwalar al'umma da kuma ci gaban matasa a wannan yanki.
Bashir Inuwa Adamu kenan, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Haka abin yake a wurin shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Intellectual Generation Association, wato Umar Buhari Muhammad lakabin Kwaci, da shi ma ke godiya bisa yi wa ƙaramar hukumar Kumbotso karamci da mukami.
Dan gwagwarmaya Alhaji Abdullahi na Mama mutum ne wanda yake kowa ya riga ya sani. Wannan bawan Allah mutum ne mai sanya ga ya taimaki al'umma da matasa na ƙaramar hukumar Kumbotso. Saboda haka shi yasa muke kira ga mai girma gwamna, lalle wannan Abdullahi na Mama a riƙe shi ƙwarai da gaske. Irin waɗannan mutanen ake da buƙata, 'yan gwagwarmaya wanda burinsu ya za su ci da wannan tafiya ta mata Kwankwasiya gaba. Kullum burinsa shine ya ga cewa ya kawo wa ƙaramar hukumar Kumbotso ci gaba, musamman ta ɓangaren Kwankwasiya. Shi yasa muga cewa ya dace mu zo a yaba masa a kungiyance, tun da gwagwarmaya sun zo sun same mu sun mana magana akan tafiyar. Shi yasa muga cewa lalle mutumin Abdullahi na Mama mutum ne wanda mai girma ciyaman mun yi magana akan lalle ka riƙe Alhaji Akibu Isa Murtala Ja'oji, ka samu 'yan gwagwarmaya, to ga Abdullahi na Mama wannan naka ne, kai ma ka sani na hannun damanka. Lalle a tsaya a yi tafiya da wannan bawan Allah domin mai son ci gaban al'umma ne. A baya tabbas akwai waɗanda yanzu mu muka tura su ta buɗe mu da hayaki, amma a wannan karan muna da yaƙinin cewa ba za mu yi zaɓen tumun dare ba. Duk wanda muka sa a gaban mun san dan gwagwarmaya zai taimaki wannan tsari. Muna godiya ga Allah kuma muna gode wa dan gwagwarmaya Alhaji Abdullahi Dawa BC, shi ma mutum ne wanda yake ƙoƙari ya ga cewa an yi abin da ya kamata.
Da kalaman na Umar Buhari Muhammad Coach za mu leƙa yankin Kano ta Kudu da hadimin gwamnan Kano Honorable Sani Yalo Gurjiya ke cewa lokaci yayi da za a taimaki al'umma.
Musamman shugabanni na 'yan siyasa wanda talakawa suka fito suka zaɓe su, tun daga kan mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, da masu girma sanatocinmu guda uku na jihar Kano, da 'yan majalisun tarayya, da 'yan majalisu na jiha, da shugabannin ƙananan hukumomi, wanda kuka yarda cewa talakawa ne suka fito suka zaɓe ku, to ya kamata ku ji tsoron Allah ku fito ku taimaka musu. Ba wai shugabanni ku haɗa naku idan ku tafi umara ku bar talakawa a cikin wani yanayi ba, ku fito ku taimaka wa talakawan da suka zaɓe ku. Sannan na yi amfani da wannan damar in miƙa saƙon talakawan Ranabun Kura Kibiya gun shugaban kamfanin AA Rano Nigeria Limited Alhaji Awali AA Rano. Suka ce gudunmawar da kake baiwa talakawan Ranabun Kura Kibiya su ne maka addu'a, Allah ya raba ka da hajiya lafiya, kuma Allah ya tsare gabanka da bayanka, Allah ya tsare maka dukiyarka. Kuma shugabanni ku yi koyi da Alhaji Awali AA Rano. Kun ga shi ɗan kasuwa ne, ku kuma gida gida kuke bi kuke neman ƙuri'ar talakawa, amma a wannan wata mai daraja mai albarka Alhaji Awali AA Rano gida gida yake bi tsakanin Ranabun Kura da Kibiya. Wannan shine arzikin da Allah ke so, kuma shine arzikin da talakawa suke munna da shi. Dan haka shugabanni ku ji tsoron Allah, ku tsaya ku taimaki talakawa a wannan wata mai albarka.
Wala Allah batun na SA Sani Yalo Gurjiya ne ya yi allura ga wakilin Rano Kibiya da Bunkure, Honorable Kabiru Alhassan Rurum, har ma aka jiyo sallautan ga sabon ruwa na cewa sun gani a ƙasa.
Wannan tsari da Kabiru Alhassan Jarumi yake yi muna jin daɗin su sosai, ana bi abu dalla dalla, lungu da saƙo, ana tallafa al'umma musamman da ake cikin wani yanayi na kuncin rayuwa. Ubangiji Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa daraja da shi da mai girma sun gwi sanata Honorable Kawu Sumaila. Dama duk shekara haka ike wannan abun da 'yan jam'iyyarsa da ba 'yan jam'iyyarsa ba, shi kowane mutum da aka ta kudu ike nasa ne. Saboda haka muna masa addu'a, muna masa fatan alheri, Allah ya sa a gama lafiya. Ina da jagora ya tallafa ya riƙe mana shi, wato Honorable Ozal. Ko jam'iyyu APC da PDP da waye duka haka ake bi ake ba kowa ɗaya bayan ɗaya, ba wani ware, ba wani nuna bambancin siyasa, kowanne hi nasa ne. Jiya da shekan jiya an baiwa dagatai, an baiwa limamai, yanzu kuma an dawo kan shugabanni da 'yan dangwale. Kuma shi dama tsarin Kabir Alhassan haka yake, inda ya fara tun daga sama to sai ya kawo shi hakar. Mu 'yan APC ne, amma dama ba mu da wanda APC a yankin nan ta Kano ta Kudu, musamman ranar da Kibiya da Bunkure. Mu ne masa fatan alheri da shi da mai gida Kawu.
Ba wai ga iya sallautan ne ke da wannan ra'ayi ba, shi ma dai Al'amin Sani Dan Hassan cewa yake wakilin tsakiyar Kano Sanata Rufa'i Sani Hanga na ƙoƙari wajen sauke nauyin al'umma.
A madadin zababben ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kura Honorable Rabi'u Babina Ƙarfi, tare da sakataren mu mai albarka Adamu Umar Dan Hassan Daɗin BIO, da mu kanmu 'yan rediyo na ƙaramar hukumar Kura da na garin Malam, muna mika saƙon godiyar mu ta musamman ga mai girma sanatan Kano ta tsakiya Sanata Rufa'i Sani Hanga bisa aikace-aikacen alkhairi da yake ta kawo mana wannan yanki namu mai albarka. A yanzu haka sanata ya ba da umarni a yi ginin bulok a mazaɓar Gundutse mai ajujuwa uku tare da ofis ɗin malamai. Ya ƙara ba da umarni a je a gina masallacin Kamsu Salawati a fegin ɗanɗa mazaɓar Dalili da ke cikin ƙaramar hukumar Kura ƙarƙashin jagorancin abokina kuma aminina Dauda Mai Kayan Miya. Ya ƙara ba da umarni a gina Islamiyya a mazaɓar Ciromawa ƙarƙashin jagorancin Lawan Bakanike Ciroma za a yi wannan gini. Mai girma sanata, Allah ya inganta maka lafiya, ka ci gaba da aikace-aikacen alkhairi. Mukutar Garba Intine, masoyi na gaskiya, mune maka addu'a Allah ya aiko maka da babban rabo. Muna so mu gaya wa mutanen da suke kalubalantar dan majalisar tarayyar mu mai wakiltar Kura Madobi da Garin Malam, wato Yusuf Umar Dattu Kura. To ku sani duk wanda i wahala a tsarin nan, da yardar Ubangiji Yusuf zai taimake shi, kuma za a kare mutuncin tsarin nan, musamman ni da amini na Lawan Baka nike Ciroma tare da Dauda Mai Kayan Miya Kura da ni kaina Al'amin Sani Dan.
Matashi Al'amin Sani Dan Hassan kenan na jam'iyyar NNPP. NNPP da Jamilu Tela Tudun Wadar Ɗanka da ya shigo da faɗin sun hango gyara, a don haka hankalin mai yankan kaba ya koma garna.
Da dai wasu suna cewa in kai magana za a gyara, za a gyara, a yi haƙuri. To su ma fa ba iya haƙurin suke ci ba, domin akwai ɗan wani sinadarin haƙurin da suke haɗawa, shi isa suke cewa a ta yin haƙurin. Kamar yadda mai girma shugaban ƙaramar hukuma muka ga ta yi empowerment, to akwai wasu fa jigajigan matasa wanda 'yan gwagwarmaya ne tun a baya, har yanzu ba mu ga an kula su ba. Ka ɗauki kamar irin su Oga Isa, mutumin nan DJ ne wanda baya tsayawa akan sa waƙar Abba Gida Gida. Kai ko kwanciya ka je ka same shi ina bacci da kace a saita waƙar Abba Gida Gida, kaga wannan mutum ba a kula shi ba, ba a yi masa komai ba. Idan aka ce haka ko ya aka ɗan riƙa tsagula maka, kaga zaka iya sa rai nan gaba ma za a iya baka fin haka. To amma kuma kaga har yanzu makoshin yan jam'iyya a bushe yake. Ka ɗauki kamar Hashimu direba titin yayin di, kaga wannan mutumi ya sha wahala a harkar nan, har motarsa aka farfashe mata wani lokaci bayan sallah, amma ba a kula shi ba. Ni kaina nan da nake magana nan, makogaro na ni ma nan a bushe yake, ba ta ni ake ba. Yanzu an mun abu, in ka zo ka ce a Tudun Wada ga Jamilu Tela Tudun Wada an masa abu a Kwankwasiya, mutane za su yi muna su ce ai yaron ma an mai abin da ya fi haka, ai ya cancanta. Duba da irin inda nake ba da gudunmawa sosai da sosai, muna zama da irin jagorori haka, mu riƙa gaya musu, su riƙa cewa a yi haƙuri. To amma su ma fa ba haƙurin suke ci ba, akwai ɗan sinadarin haƙurin da suke haɗa da shi, shi sa ake cewa a yi haƙurin. Ta san su waye mu a Tudun Wada akan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya da irin aƙidun da muke da su akan.
Jamilu Tela kenan daga NNPP karamar hukumar Tudun Wada. Shi kuwa Ibrahim Aragetso na jam'iyyar APC shigowa ya da kalubalantar tsarin Kwankwasiya.
Ɗan kwakwata 20 ku Baro ya gama ku ya wanta kanta, ina gaya maka Abba Kabir ya gama shekara 4 ya sauka bayan ɗaiɗai. Na ji labarin ana ishi ishi a gidan gwamnati da kallo ba ce magana ba. Kaga ela irin da Baro ya hau gwamna, wallahi sai na ta aka kama ka. Wai ko wani bawan Allah a cikin kwatsan kai ba dan siyasa ba ne ba. Wai aka baka wani mukami ɗaiɗai ɗaiɗai aka baka, Allah sauƙi wani kwakwata ta mutu ko filo ko gama na gama.
Kwankwasiyar da take gwamnati kuma fa ita ce take shugabantar hatta karamar hukumar ta Gwarzo.
Ni ba nan ga maka gwamnati ba. Ga Kawu Sumaila ya fita, ga Kabiru Alhassan ya fita, ga Alimar Tini ya fita, ga Abdullahi Sani Rogo ya fita. Ina fatan adda na ce Allah ya kara. Kaga dobe to ba da rimgaro shi ma ya ci tali ƙarshe. Balla butu butu ya ci tali ƙarshe. Shi ma Hanga tali ƙarshe shi da ya ji Allah ba ku ta mai nasara ba. Kwankwace kuma ta mutu. Allah ba bar takar gwamna, ina fatan adda. Haka na je Bici an buɗe babban masallaci, ina godiya Abba Bici. Allah ya mu albarka, Allah saka alheri. Haka ela bari sauraron ka ba. Na je Gwarzo an taro mata da maza, Allah ya muku albarka, Allah saka alheri. Mun ta ya ce maliya maliya ba jira sai ba shine gwamnan Allah da. Hora wannan matar ayin Jafaru za mu karɓi ta ta gidan Barau sai mun cire mutum mafi. Haka ma dubu mutan kan da Allah bar ta mu takar su kan wata Kwankwata kuma ta.
To amma Ibrahim Aragetso na bayyana hakan ne a gabar da muka jo Ahmad Tijjani Gema da ke zaman shugaban masu yin lodi a gadar Lado na yabo ga jagororin Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Tarauni.
Ina yaba wa mai girma gwamnan jihar Kano a bisa ayyukan raya ƙasa da yake yi, kuma muna yaba masa akan riƙe matasa da yake yi. Sannan muna yaba wa ɗan majalisar jiha a bisa ayyukan da yake yi na alkhairi da kuma wayannan empowerment ɗin da yake yi, shi ma muna yaba masa. Muna yaba wa ɗan majalisar tarayya a bisa shi ma ayyukan da yake yi na alkhairi. Sannan muna yaba wa da mai girma MD Karota a bisa shi ma yanda yake ayyukansa na alkhairi da yanda kuma yake tiritiri da matasa, yake riƙe al'umma da aikin alherin da yake yi. Jarma muna yaba masa a bisa ayyukan da yake yi na alkhairi, saboda Jarma mutumin kirki ne kuma adalin jagora ne kuma yana kula da al'umma da matasa. Sannan muna yaba wa mai girma ciyaman Sekure bisa aikin alkhairin da yake yi. Kamar mu 'yan gadan Lado.
Lado yanda yake duba mu, yake kula da mu, kuma ya san tabbas mu suwaye a harkar Kwankwasiya. Muna gode masa sosai ƙwarai da gaske a bisa ayyukan da yake yi na alkhairi, especially mu 'yan gadan Lado, saboda suna yin ayyukan alkhairi, shi sa muka yaba musu. Shi kansa MD Karota mutumin kirki ne, kuma gwamna ya yi da can MD na Karota wanda ya ɗauko shi ya ɗaura shi akan wannan kujera tashi mai albarka.
Ahmad Tijjani Gema kenan. A ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa, Garba Garus Shekar Mai Ɗaki ya shigo da wani kira ga kwamitin yaɗa labarai da ci gaban al'umma na wannan yanki.
Muna kira ga kwamitin yaɗa labarai da ci gaban al'umma na ƙaramar hukumar Kumbotso da ku gaggawar janye karramawar da kuka yi wa Ola, domin bai cancanta ba. Kamalu Ola maganar ya raba filaye a Kumbotso, ba wanda Ola ya ba fili, ballantana gida, ba wacce aka ba keken ɗinki a Kumbotso. Muna jan hankalin kwamitin yaɗa labarai da ci gaban al'umma na ƙaramar hukumar Kumbotso, Abdullahi Gwazaye da Ado Yalo Mai TV, mutanen Kumbotso sun yarda da ku, amma matuƙar za ku rinka karrama irin su Ola, kun saba fito da ayyukan da aka yi wa al'umma na zahiri, amma yau kun buge da maganar Kamalu Ola. Ga mutane nan masu daraja a Kumbotso waɗanda suke ayyukan alheri da taimakawa bayan Allah da sauran ayyukan.
Garba Garus Shekar Mai Ɗaki daga ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma gaba ce da ƙananan hukumomin Gezawa da Gabasawa ke ƙara tambihi game da inda wakilinsu na tarayya ya makale a batun sharɓar roman demokaradiyya har ma da ayyukan raya ƙasa, wanda al'ummar yankunan ta bakin shugaban ƙungiyar na Laraba da Gida, wato Awwalu Soja Bakin Wafa, ya shigo da kalaman cigiya.
Wannan ƙananan hukumomi guda biyu masu albarka, Gezawa da Gabasawa, da kuma dukkan mazaɓun waɗannan ƙananan hukumomi guda 22, banda mazaɓar Babarodo, banda mazaɓar Babba da Zaka ta 'yan Kaba. Abinda isa nake kiran waɗannan ƙananan hukumomi guda biyu da mazaɓunsu, azumi za mu shiga, ya kamata mu dage da addu'a tukuru, mu tashi cikin dare mu dage da addu'a. Waɗannan mazaɓu da suke ƙarƙashin wannan ƙananan hukumomi guda biyu na Gabasawa sun haɗa da Zogaci, Joɗa, Yauta Arewa, Yauta Kudu, Karmami, Mekiya, Garin Danga, Yumɓu, Tarauni, Gabasawa, sai Zakirai. Sai kuma wanda suke ƙarƙashin Gezawa sun haɗa da mazaɓa ta Zango da Babawa da Jogana da Tsamiya Babba da Gezawa, Sararin Gezawa da Gawo, Tumbau, Mesa Tudu, Wangara da kuma Ketawa. Mu dage da addu'a Allah i dawo mana da wannan ɗan majalisa na tsautsayi, wannan ɗan majalisa wanda baya zuwa mazaɓarsa, wannan ɗan majalisa wanda yake zuwa yake fante masallatai ya rubuta sunansa ya ce shi yayi, wannan ɗan majalisa wanda baya zuwa ƙauyensu, 'yan jam'iyya ba sa jin daɗin sa, haka kawai sama ta ƙasa su Baba Rodo suka ɗauko mana suka kawo mana ƙaramar hukumar Geza daga. Duk mutumin ƙauye ya kamata ya alfahari da gida ko gona. Ni irin wannan gidajen da waɗannan ƙananan 'yan rediyon suke magana, wanda suka shekara 30 suna magana a rediyo, amma abun mamaki gidajensu in ka je da suke alfaharin a ƙauye, to sai dai a kawo tanti ko kuma a kawo atamfa a rufe. To ni in wannan gidan ne na waɗannan 'yan ƙauyen da suke surutu mu babu da gida, to mu ba ma alfahari da wannan gidan. Shi ma Baba Rodon ai shi ma ba shi da gida, gidan gado ne. A tafi gidansu, a tafi gidan su Awwalu Soja a gani. Mu gonaki muke alfahari da su, amma ba gidan gado mai tsirara.
Alhaji Auwalu Soja Bakin Wafa kenan, shugaban ƙungiyar na Laraba Dawo Gida a ƙaramar hukumar Gezawa, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim Ya Kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.